Bahausshiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Gungun mata a ƙaramar hukumar Nahum ta jihar Adamawa sun fito zanga-zanga bayan zargin hallaka mata a ƙaramar hukumar Lamurde ta jihar. Jam'iyyar PDP ta ce ficewar gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ba zai taɓa shafar su ba. Rundunar 'yan sanda a jihar Anambra ta kama 'yan fashi da makami da ake zargi da wato aikata fashi da makami a jihar. Yayin da jam'iyyar NNPP a jihar Nasarawa ta gudanar da taronta inda aka zaɓi sabbin shugabanni. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau muna Laraba 19 ga watan wato Jumada Thani shekarar 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 10 ga watan Disamba shekarar 2025 miladiyya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Gungun mata a ƙaramar hukumar Nahum sun fito zanga-zanga a jiya Talata bayan zargin jami'an soji da hallaka mata a ƙaramar hukumar Lamurde ta jihar Adamawa. Lamarin dai ya faru tsakanin wato yankin Bacama da Chobo a ranar Litinin. Rahotanni sun tabbatar da cewar mutane wato mata 11 ake zargi sun rasa rayuwarsu, yayin da wasu 11, wato mata bakwai ne ake zargin sun rasa rayuwarsu yayin da wasu 11 suka jikkata bayan da wato matan suka fito zanga-zanga dangane da sojojin yadda suke wato haifar da tsaiko wajen kai ɗauki a tsakanin mutanen yankin. Rahotanni sun ƙara cewar an hallaka mata guda huɗu nan take, yayin da uku suka mutu bayan kai su asibiti. Dangane da zargin ne dai mata a ƙaramar hukumar Nahum suka fito domin yin zanga-zanga ta nuna ƙin amincewa da ɗaukar matakin da aka yi. Bayan faruwar sa'insan dai gwamnatin jihar ta sanya dokar hana fita tsawon sa'o'i 24 a ƙaramar hukumar Lamurde tare da zuba jami'an tsaro domin tabbatar da bin dokar. Mutanen da suka fito zanga-zangar daga Nahum akwai Humfawa da Nanso, sai Bwalason Samson da kuma wato Wisdom Christopher, waɗanda suka zargi jami'an tsaro da wato da jinkiri wajen ganin an magance rikicin. Sai dai daga ɓangaren jami'an tsaro na sojin sun ce ba su hallaka mata ba, waɗanda suka kashe 'yan bindiga ne. A wata sanarwa da suka fitar a jiya sun musanta tare da ƙaryata zargin da aka yi, wanda suka ce wato ba su hallaka mata waɗanda suke zanga-zangar ba, mutanen da suka hallaka 'yan bindiga ne. Jam'iyyar NNPP a jihar Nasarawa ta gudanar da zaɓe tare da wato zaɓen sabbin shugabanni a mataki daban-daban na jihar. An gudanar da taron a ranar Litinin 8 ga watan Disamba shekarar 2025. Shugaban kwamitin taron kuma tsohon ɗan takarar majalisar wato ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Gezawa da Gabasawa a Kano, Honorable Musa Ado Tsamiya, ya tabbatar da cewar taron ya gudana lami lafiya, kuma dukkanin wakilan jam'iyyar 39 sun amince da shugabannin jam'iyyar na jihar ƙarƙashin jagorancin Honorable Sidi Bako da kuma wato da su koma a karo na biyu.
Wannan dai na zuwa ne yayin da babban zaɓen shekarar 2027 ke ƙara tunkarowa. An gudanar da taron a ranar Litinin a Lafiya, babban birnin jihar. An zaɓi Honorable Sidi Bako a matsayin shugaba, sai Abdulganiyu Sabo a matsayin sakatare, kujerun da aka sake zaɓar su a karo na biyu. Dr. Nzago Muhammad ne ya sanar da sakamakon zaɓen bayan da aka tattara, yayin da Dr. Abdulkadir Abubakar Sufi ya sanya idanu, wanda aka tura daga hedikwatar jam'iyyar ta ƙasa. A nan kuma rundunar sojin Najeriya ta tabbatar da hallaka wato wasu 'yan bindiga tare da ƙwato makamai a jihar Sokoto. An hallaka 'yan bindigan Wato an hallaka 'yan bindigan su 11 tare da ƙwato makamai a ƙauyen Kace ta jihar Sokoto. Jami'an runduna ta 8 ƙarƙashin dakarun haɗin gwiwa su ne suka hallaka 'yan bindigan, inda suka ƙwato wato a kusa da ƙauyen Kurawa a ƙaramar hukumar Sabon Birni ta jihar, yayin da 'yan bindigan suka yi yunƙurin kai hari ƙauyen Tara, sai dai jami'an sun daƙile shirin nasu. Jami'an sun ce sun ƙwato bindigu ƙirar AK-47 guda takwas da kuma wasu harsashi masu yawa. A cewar jami'an, sun samu kiran gaggawa dangane da shirin 'yan bindigan na kai harin a ƙauyen, wanda suka samu nasarar hallaka su. Jami'an sun ce za su ci gaba da aikin tabbatar da tsaro da kuma magance matsaloli na hare-haren 'yan bindiga da ake fuskanta a jihar. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku a kan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266 ko kuma 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka, man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
Sunana Faisal, wanda aka fi sani da Faisal Madaki Investment. To, da farko dai mun kawo muku kayanmu, muna cikin kasuwar baje koli na Trade Fair da ke nan Kano. Muna nan a layi na biyu daga hannun dama. So ga hijabai nan kala-kala da yadi mun kawo muku, kuma mun samar muku da sauƙi da rahusa. Sannan idan mun tashi daga nan kasuwar baje koli, za ku same mu a nan Ɗorayi, daidai U-turn ɗin garejin Kamilu. Ga wanda suke son kaya, ko bayan mun tashi za su iya samun mu a nambar waya, yanda ko ina a kowane gari kake ko kuma kowace ƙasa kake, za mu iya aika ma da kayanka cikin ƙoshin lafiya insha Allahu. Sannan muna da samfulan hijabai kala-kala, akwai normal hijab, akwai jilbab, akwai jakat, sannan akwai yadika na material iri daban-daban. Duk wanda kuke so, insha Allahu za mu samar muku da shi cikin rahusa. Sannan za ku same mu a nambar waya kamar haka: 090 68 31 sai 2028.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga nan ɗakin labarai na Matashiya TV. Kuma wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Jam'iyyar PDP a Najeriya ta ce ficewar gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara daga cikinta ba zai taɓa yi musu illa ba. A don haka jam'iyyar ta ce idan wani abu ya faru dangane da siyasarsa, kada ya faru, kada ya zargi jam'iyyar, ya zargi kansa, domin bata watsar da shi ba. A wata sanarwa da jam'iyyar ta fitar, ta ce tun farkon rikicin da ya dabaibaye gwamnatin jihar Rivers, PDP da al'ummar Najeriya sun tsaya tsayin daka wajen kare martabar gwamnan. Ta kuma ce Fubara ba shi da dalilin ganin laifin jam'iyyar game da halin da ya shiga a jiharsa wanda ya sa ya koma jam'iyyar APC. Sanarwar ta kuma gargaɗi Fubara cewar kada ya faɗa cikin halin da mutum ke fara goyon bayan waɗanda suka tauye masa ‘yanci. Inda jam'iyyar ta bayyana cewar tana masa fatan alheri ga duk matakin da ya ɗauka. Jam'iyyar ta kuma yi nuni da cewar rikicin jihar Rivers ya sake bayyana lalacewar tsarin dimokuraɗiyya a Najeriya, inda mutane ke zama mafi ƙarfi da tasiri fiye da cibiyoyi da dokoki. PDP ta zargi wasu a gwamnatin tarayya da amfani da ƙarfin gwamnati wajen murƙushe masu adawa, lamarin da ta ce barazana ce babba ga harkar dimokuraɗiyyar ƙasar. Jam'iyyar ta kuma ce halin da ake ciki na nuna ƙoƙarin mayar da Najeriya ƙasa mai bin tsarin jam'iyya guda. A nan kuma gwamnan jihar Osun Ademola Adeleke ya sanar da ficewa daga wato ya sanar da komawa jam'iyyar Accord bayan da ya fice daga cikin jam'iyyar PDP. A cewar gwamnan, tun a ranar 6 ga watan Nuwamba ya yanke shawarar komawa jam'iyyar ta Accord domin idan wato yin takarar gwamna na jihar a karo na biyu. A cewarsa, sai a yanzu ya yanke shawarar bayyanawa, amma ya yanke shawarar komawa jam'iyyar tuntuni. Gwamnan dai ya yanke wato ya bayyana haka ne yayin ganawa da masu ruwa da tsaki a fadar gwamnati, wanda ya ce zai fito takara a ƙarƙashin jam'iyyar a shekarar 2026. Ya ce ya zaɓi jam'iyyar ne saboda tsarinta na taimakon al'umma, tsarin da ya yi daidai da tsarinsa, wato domin taimakawa al'umma. A cewarsa, mutanen jihar Osun sun zaɓi mulki mai kyau a zaɓen shekarar 2022, kuma yana da yaƙini za su sake zaɓen su domin ci gaba da mulkar jihar a zaɓen 2026 da ke tafe. A cewarsa, mutane suna ƙaunar su ci gaba da mulki, kuma jam'iyyar Accord ce jam'iyyar da wato zai fito takara a cikinta. Tuntuni dai jam'iyyar PDP ke rasa magoya baya, musamman zaɓaɓɓun gwamnoni da suke ficewa daga cikinta tare da komawa wasu jam'iyyun daban. A nan kuma rundunar 'yan sanda a jihar Anambra ta samu nasarar kama wasu da ake zargi 'yan fashi da makami ne a jihar. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar, Tochukwu Ikenga, shi ne ya bayyana haka, wanda ya ce an kama wani mai suna Ugochukwu Uzo mai shekaru 26 yayin da suke wato aikin ta'addanci a Iyowa Odekpe da ke ƙaramar hukumar Ogbaru a jihar. Rahotanni sun ce bayan da suka samu labarin hakan ne jami'an suka yi wato suka kai ɗauki a ranar Litinin. Sanarwar da kakakin ya fitar a yau Laraba ya ce daga cikin abubuwan da suka ƙwato, sun ƙwato bindiga ta hannu ƙirar gida da kuma harsashi guda 11. Sannan sun wato wanda aka kama ana zargin sa da aikata laifuka na ta'addanci a jihar da ma maƙwabta. Ya ƙara da cewa waɗanda wato wanda aka kama ana zargin sa da hannu a kashe Azuka Justice a ranar 24 ga watan Disambar shekarar 2024, wanda wato mamba ne A majalisar dokoki ta jihar Anambra. Kakakin ya ce sun kama wanda ake zargin ne a ranar Litinin 8 ga watan Disamba da muke ciki, kuma wanda aka kama ana zarginsa da aikata laifuka daban-daban a jihar har ma da sauran maƙwabta. Masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir da abokan aiki Ummu Salama Murtala Muhammad, Amina Abdurrahman Hassan, inda na karanta Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.